Baba.
Na'am.
Daga ina kuka yi tattaki kuka zo har nan, baba?
Daga Kaduna muka yi tattaki har nan wajen.
Masha Allah.
A bisa gayyatar wannan babban gida.
Na'am.
Wanda mun daɗe muna sauraron gidan. Abin ya ba mu sha'awa matuƙar gaske. Ya nuna mana kashi 99.9 na masu jin wannan gidan rediyo sun aminta da gaskiyarku da kuma hikimarku. Kuma wannan hikima ba dabararku ba ce, Allah ne ya ba ku.
Insha Allah.
Ƙasan nan ta daɗe a cikin haka, ba a samu mai ƙwato ta ba. Talaka ya zan abincin masu arziki. Yau ga shi talaka na da ikon ya faɗi, ba za a je gida a dungure shi ba ko a kama shi. A tsawon rayuwana na ga da yawa waɗanda suka kai ƙara kuma aka je aka hukunta su a cikin iyalinsu, alhali suke da gaskiya. Yau kuma yau Allah ya ƙaddara na samu yawan rayuwa, na kai shekara 90 a duniya.
Tafawa baba mana.
Allah ya azurta ni, ya azurta ni da 'ya'ya masu albarka.
Alhamdulillah.
Na yi ayyuka da dama tun zamanin Turawa har izuwa lokacin Sardauna, har izuwa cikin sojoji. Na yi aiki da dama, na yi zama injiniya na gine-gine, na kuma yi mechanical engineering kafin wannan. Duk na gama lafiya, yau 'ya'yan nan su suke tanye na. Da su da 'ya'yansu da jikokinsu yau sun kai sama da 100 da wani abu, ban san adadin wasu ba. Wannan magana Allah shine shaida, gaskiya ta kenan. Amma wannan gayyata na taso da tsufana saboda in biya muku buƙatan da kuke nema, insha Allahu.
Allah ya biya maka naka, baba.
Yawwa. To, ka ji abin da ya sa na taso kenan, amma ba wanda zai sa ni dogon tafiya haka in ba gaskiyarku da riƙon amananku ba. Abin da ya kawo ni kenan. Masha Allah.
Baba, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Yawwa. A bayanin da muka yi da baba kafin muka shigo ɗakin shirye-shiryen nan, wato wani lokaci ɗan rashin fahimtar juna yana kawo matsalar da sai a shekara 100 ba a kawo ta ba.
Haka yake.
Shi yasa yana da kyau komai za ka yi ka sa haƙuri a cikin shi. Komai za ka yi ka san cewa kana yi ne saboda cin ribar rayuwa. Yanzu muka gama magana, muka yi shimfiɗa a kan ribar rayuwan gaba ɗayanta. Baba da kuke gani ya tafi akan hanya ta daidai da shi da wannan bawan Allah David Bassett. Amma rashin fahimta da ya zo ya shiga sai ya sa shi kanshi hanyar da suke samu suna magana da David Bassett da sauran abubuwa sai ya yanke saboda rashin fahimta da abin ya shigo a ciki. Kuma baba yana da hujjoji sosai akan maganar, wanda duk wanda ya ji ma baba mutane ne irin wa'inda ya kamata a dinga girmama su, a dinga ba su namban yabo. Saboda gaskiyansu da kuma riƙe baba ba a ƙasar nan ba, a wasu ƙasashen ma sun ba shi lambar yabo wanda ake ce ma award saboda aiki da ya yi da mutane.
Insha Allah na ma zo da shi.
Ka zo da shi ko baba? Za mu sa duniya za ta gani.
Masha Allah.
Baba da kuke gani, saboda yanda ya riƙe shi David Bassett, har wasiƙa mahaifiyan David Bassett ta turo ma baba na godiya na musamman da yanda ya kula da shi, duka ya zo da su. Amma duk za ku ji daga gurin baba. Baba, wannan dama ce gare ka domin ka bayyana mana, saboda duk duniya ma ta taya mu yaba maka da ƙoƙarin da kake yi.
To, haka ne, alhamdulillahi. Ba kamar yadda shi, ko da yake ban san ko kai ne wanda ake ce ɗan shi.
Ɗan hajiya.
Ɗan hajiya?
Eh.
A'a, kai ne?
Ni ne ɗan hajiya ba.
Ai jinka ya fi ganinka. Kana burge mu, kana tsage gaskiya. To, maganan da ka tambaye ni, Yaya ne na sadu da David Bassett?
Baba. Na'am. Na'am.
Haka kake son ka ji?
Sosai, baba.
To, ni ma'aikacin gwamnati ne a lokacin da aka ƙirƙiro state da yawa. Kuma na yi aiki a Ministry of Health na Kaduna. Lokacin nan cututtuka suka bayyana ga 'ya'yanmu, smallpox da measles, wato bakon dauro da kyanda. To, mun ba mu san da shugabanmu suka yi ba, suka yi haɗin gwiwa da Amerika ba. An dai kawo doktoci, likitoci kenan, kuma suka yi alkawarin ba da drugs, kuma suka yi alkawarin ba da jet injector wanda za a yi wa yara alluran da shi. Wannan ina da sanin haka, aka kuma zo da shi. Mun kara da arewa kaf, babu inda ba mu je ba. Na yi zama a cikin team huɗu: team A, team B, team C, team D. Wa'annan team, kowanne team guda yana ɗauke da mota 11. Allah ya sa waɗanda muka yi zama da su muka yi aikin nan suna saurare na, za su san cewa magana nan gaskiya ce. A cikin team ɗin nan guda huɗu, dukkan supervisor ɗinsu ba wanda bai so in yi aiki da shi ba, saboda ni ba na jira sai an kai mota na wajen gyara. Ina gyara abina, ina maintaining ɗin abina, ina servicing in mun dawo tour. Kuma na riƙi dukkan shugaban da yake nake bi tamkar uba, ina mashi aiki dare da rana. Na kasance wanda sai an in dai ana neman wanda zai je yanzu nan, ko a ce muna Ilori, ko a ce muna Yola, drug ya ƙare, wa zai je yanzu? To, Ali za a ce. Ali zai tafi, kuma da ikon Allah ba zan tsaya ɗaukan fasinja a hanya ba don in ɗauko magani in kawo a yi wa mutane cikin lokaci kaɗan. Sai Allah ya kawo wannan bature, aka yi North West a lokacin. Da Allah ya kawo shi David Bassett, sai ya ce yana son a nema mashi wanda ke da haƙuri, wanda kuma ya san mota da gyaranta. Manyanmu, ina gida, Allah ya shaida ba na nan, suka fito da file ɗina suka ce Ali ne za ka ɗauka. Direbobin da ke wajen nan da makanikan wajen tabbas sun kai 30 da wani abu, amma duk suna so a ce su Allah bai ba su ba. Ina gida, marigayi abokina Mamman Sani, Mamman Sani Kwantagora, ya zo ya kira ni ya ce ana neman ka, za ka yi aiki a abin aid wajen American Consulate. Na ce to, ai da na amsa wa Abdu BK zan tafi Birnin Kabi da shi don in kula da wa'ancan motoci. Sai ce to, ga dai abin da aka ce. Na ce to, mu je. Na je aka haɗa da bature muka yi interview. A Allah da ikonsa, baturen ya laƙanci Hausa kashi 40 cikin 100. Muna Hausa da shi, yana Hausa, muna magana, sai ya ce ya gode da zaɓi na. Ya kuma na je na same shi da file ɗina yana riƙe. Ya ce kai ne Ali Muhammad? Na ce eh, ni ne. Ya ce to, ya zaɓe ni in tafi da shi Birnin Kabi, North West dai za mu je mu yi aiki. Na ce to, shi kenan. Team leader na North West, Audu BK, ya ce to, ai ya riga ya ce ni zan tafi da shi in kula da waɗancan motoci. Sai na ce mashi kar ka damu, wannan bature yana ƙarƙashin ka, kai ma kana ƙarƙashin shi, motocin nan kuma nasu ne, duk abin da ya zama mai wahala a neme ni, zan taimaka ga gyara. Na yadda da baturen, muka tafi. Ina tare da Northwest, ina tare da baturen. Kowane shawara game da motocin suna tambaya na, kuma ina ba su, har Allah ya sa muka yi shekara 2 tare da shi. Mun zauna da shi zama mai tsarki mai kyau. A cikin shekara ɗaya da rabi sai wani abu ya taso tsakanina da shi.
Gwamnatin Amerika ta ba da ration, camp bed, blanket, kwanoni na cin abinci da sauran dai irin kayayyakin nan na tuwa. Ina lura da shi har kwana 3 bai ce ganawa ba. A rana na huɗu sai ce ina da magana da kai in mun tashi. Ya ce to. Na bi shi gida. Na ce, "David," ya ce, ina so in yi maka tambayoyi. Tambayoyin nan ka bani amsa gaskiya. Tun da ka ɗauke ni aiki, alluranka ya taɓa ɓata a cikin mota? Ya ce a'a. Ka taɓa sa ni aiki na ƙi? Ya ce a'a. Ka taɓa checking mileage ɗina, ka gani na yi maka wani ha'inci a cikin mai? Ya ce a'a, babu. Na ce duk babu wa'annan? Ya ce eh. Ka tabbata? Ya ce eh. Na taɓa faɗa da kai? Ya ce a'a. Na ce to kar ka samu damuwa, yana yiwuwa daga wannan awa zuwa gobe kafin awa 12 zan rabu da kai. Ya ce why? Na ce saboda an ba mu ration, kai ka hana ni, kuma da ni da kai muke wahala a daji. Ya ce ba a sa sunana ba. Na ce to ka gaya gwamnatin Amerika, tunda ba ta sa sunana ba, zan bar maka aikin ka nemi wani. Allah da ikonsa, na ce sai da safe. Na tafi gida. Ƙarfe 5:30 kwatankwacin da yamma sai na ji ɗiɗi a ƙofar gida. Na san Volkswagen ɗin shi ce. Sai na fita. Na ce, "Any message?" Domin in ya kira ni haka na san zan kawo daga Birnin Kebbi, ko tsakar dare ne zan kawo wani letter ne da za ta kai Amerika gobe. Sai ce a'a. Sai man haka. In diba bayan mota, in diba, sai na ga duk kayayyakin nan ba wanda ya rage, ya tattaro. Ya ce, "I'm sorry, Ali." Na ce, "All is it ma?" Ya ce, "Quite all right." Na ce, "Okay sir, thank you sir." Sai na kwashe kayana na shiga da shi ciki. Da safe ba mu fara aiki ba sai da ya kira ni office, ya yi apologizing, ya nemi gafara, ya ce in yi haƙuri, ya yi kuskure. Wannan daga ran nan ba wani abin da ya sake haɗa ni da shi. Muka gama shekara 2 a Birnin Kebbi, don in ce zan bi dalla-dalla za mu kai yamma dare. Bari in dawo. Muka dawo Kaduna. Aka aiko kuma, aka aiko mashi cewa zai ƙara shekara guda a Kaduna, wani assignment za a tutura mu kowane state ya je wani bincike. Na ce to shi kenan. A wannan shekara, well, haka ɗin ne, a wannan shekara ne da muka dawo sai ya tafi hutu gida wata 2. Da zai tafi, saboda yarda, makullin gidansa gaba ɗaya ya bani a hannun shi, makullin motansa ya bani, duk na riƙe. Ina zuwa ina supervision na su watchmen, masu gadin safe da na rana da na dare. Har dare ma nakan je gidan in duba suna kan aiki. Kasa ko? To, daga nan aka gama abin da ake, kuma kowane sati zan je in warming na motansa, in kuma diba gidan komi lafiya. Ya dawo bayan wata 2, ya dibi kayansa komi daidai, sai na mishi hand over, na ba shi kayan shi, ya yi godiya. Duk da godiya nan, duk da abin nan da na yi, sisin kwabo baset bai bani ba. Na ce wannan dai akwai matsolo, in duba maka gida amma baka ban komai ba. Sai ya man dariya. Shikenan, sati ɗaya zuwa sati 2 da dawowa, ba sai barayi suka sace mashi mota a cikin abin nan ba, a Kaduna Club ba. Wannan mota suka ɗauke. To, an sace mota. Bayan ya dawo, yana hutu ba a saci mota ba sai da ya dawo. Kuma bayan haka duk makullinsa in sun lalace, ni ke karɓan uwar abin nan ɗin ɗayan in je in ba a gode wasu masu ƙeran makulli su ƙera kuma ta buɗe. Sai ya yi zaton da hannuna a ciki. Shikenan, sai na je na gaya wa mahaifiya, na ce, dada ce, kin ji abin da ya same ni, don ba shi abin ya sama ba, amma zan tafi nemo motan, ki taya ni da addu'a. Ta ce in Allah ya da baba za ka ga motar. Na ce to na gode.
Na zo na same shi, na ce ka yarda in ɗauki wani abokina ana ce mashi Sunday, mu tafi mu nemo maka motar nan inda za a same shi. Ya ce ina na san Sunday? Na ce to tsohon ɓarawo ne, na san shi matuƙa, inda ya sha'anin mota ne Sunday tsohon ɓarawo ne, ya san na san shi. Abin da ya sa ni abokin farautan shi ne, ni hunter ne, ina farauta sosai, na yi farauta sosai, kuma tare muke zuwa da su. Dalilin da ya sa na san shi kenan. Muka je wajen Sunday. Sunday ya ce a motar nan naka wace irin? Na ce Volkswagen. Sai ya ce to in ba ta Kano tana Ibadan. Sai David ya ce an gaya mishi haka. Ya ce to yanzu ya yarda. Shikenan ya ba mu kuɗin mai, ya kawo fan 5, ya ba Sunday, ya ba iyalinsa, muka tafi Kano. Da zan tafi, wannan Mamman da ya zo ya kira ni cewa an ce an bani aiki. Ya ce Ali, na ce, ya ce tare za mu. Na ce to abokina ne shaƙiƙi, ya rasu, Allah ji kanshi da gafarta masa. Shikenan muka tafi Kano, muka isa Kano da hantsi 11 zuwa 12, muka wuce Bompai, muka je Sabon Gari, muka ba da report wajen 'yan sanda. Bayan da muka ba da report da lambar motar da kamanninta da sauransu, muka ce za mu je nema, in mun gani za mu kawo maku. Muka tafi nema. Sunday shi kuma ya ɗauki wani mutum, ashe shi ya san mota tana garin, ya biya wata ɓangare na motar cewa an kwance a bashi. Ya dinga dribbling ɗinmu yana ta kai mu inda ba mota har ƙarfe 11. Sai muka ce to, muka sallame shi, muka ce mu je. Sai Sunday ya ce mu je gidan abokin shi a Bompai, akwai harsashi zai karɓa, don sati zai zo za mu je farauta. Muka je, mutumin na ya mana abinci muka ci, ya kawo harsashi ya bamu. Mun fito misalin 11:30 zuwa 12, an tashi Orient Silman a lokacin nan. Sai na tuƙo mu, ni ke tuƙa motan ba Mamman ba. Ina zuwa junction da za mu zo wajen hanyar Haɗeja ɗin nan, shi kenan sai na ga ikon Allah, addu'an tsohuwa ya karɓa, sai ga mota ya bi ta gabana, fitila na ya haska ta. Sai na yanka, na ce Mamman ga motar mu. Sai na yi full light, sai na gano screen na gaba da ya tsage, na ganta, na ce to ita ce. Muna tafe, muna tafe, sai sa signal zai bi dama, ni sai na sa signal zan bi hagu don kada ya tsammani shi nake bi. Shikenan yana kutsa kai cikin mutane, ma sai nan naɗe na kora har na je na matse shi a Batashu a Kano. A na je na matse shi a Batashu a Kano. Da na matse shi na ce Mamman da sauka, kar ka bi kuma ka bi direban. Shikenan ina tsaya, Mamman na buɗe ƙofa, shi ma ya tsaya da mota mana yana ya sheƙa da gudu. Sai ya fusgo Mamman, wani ƙato ne, mutumin Nijar ne. Ya fusgo Mamman, ya mashi kulli guda, Mamman sai ya zube. Shi kenan ni da na sauko sai na tsallake Mamman, ban bi tashi ba. Sai ya hau babu waya na bakin kasuwa na wajen Batashu wanda aka sa don kada a yi kashi. Ya hau kai ɓarawon fa, ni ma sai na hau na dira cikin shi. Allah shine mai iko. Cikin duhu muke ta ƙoƙari, sai Allah ya ban sa'a hikima in rage mashi yatsu mana. Da ya kawo duka sai na sake shi, sai na kama hannunsa, sai na bumbare yatsu biyu, na riƙe uku, sai na karya su, sai ihu. Allah ya ban sa'a, nan da nan sai ce na kamu. Na ka kamu, ka kamu, ya ce mu je. Shi ke ya hau babu waya, muka sauka. Da muka sauka sai muka yi direct da shi. Mamman Sunday ya tuƙo Volkswagen ɗin, muka tafi da shi wajen 'yan sanda. Muka kai, da muka kai Volkswagen ɗin, muka ba da report da komi, suka rubuta da komi, sai muka wuto Kaduna. Ƙarfe 5 na isa gidan David na dare. Da na isa na danna button, sai ta ya ji ƙararrawa, sai ya buɗe, ya kunna fitila mai haske bright. Shikenan sai gamu, sai buɗe, sai ya ce kun da ce how? Na ce successfully. Ya ce ah, then what is the thief? Na ce is in police custody. Sai ce oh, I'm sorry Ali. Na ce ah, don't sorry me, I know you quite well. Muka yi joking. Ya ce to sai da safe in zo. Gari ya waye, muka je muka ɗauki CID, muka nufi Kano. Da muka je Kano, shikenan aka tabbatar da ɓarawo da sauransu, aka kamo shi. CID da muka tafi da su suka ce ai this man is wanted.
Yana da suna barkate, ya kira kanshi suna Amadu, ya kira Mamman, ya kira abin nan. Suka sa mashi ankwa aka taho da shi. Shine da muka dawo, David yake ta bani haƙuri, ya ce ya tsammanci ni ne. Na ce na san ka tsammanci ni ne, to ba ni ba ne, ni ba ɓarawo ba ne, ni ɗan babban gida ne, ka yi haƙuri. A haka muka zauna. A cikin wannan zama na shekara da aka bamu, sai Allah ya haɗa shi da wannan yarinya Inno. Kuma Allah Ubangiji ya yi ikonsa, ya ƙaddara halitta tsakaninsu. Aka haifi wata yarinya Rabi. Da aka haife ta, aka kai ƙara wajen social welfare. Social welfare ta sa aka kira shi, ba zai tafi ba sai da ni. Da muka je, suka ce ya kawo passport ɗin shi, za su seizing passport ɗin shi. Na ce to tun da za ku yi seizing passport ɗin shi, bari in ba ku tarihin shi. Amana yake ga gwamnatin Nigeria, an kuma ce kada komai ya same shi. Abin da ake yi a nan na game da haihuwa shi za ku gaya mashi ya yi, kuma dole ya yi. Aka ce to zai dinga biyan wasu kuɗi kowane wata. Ya ce ya yarda. Kuma za ka bata wasu kuɗi yanzu? Ya ce ya yarda. Ya ce to kuɗin zai aiko ta hannuna. Na ce ba ruwana, ba zan karɓa ba, ban da wajen ajiya. Ka aiko ta wajen shi shugaban welfare ɗin, ya dinga bata tun da nan ta kawo ƙara. Ya ce to wancan ya karɓa shi address ɗin shi, shi ma ya ba shi nashi. Shi kenan. Dalilin da taimakon da na yi mashi a kan wannan samun kuɓuta, irin zaman da muka yi da shi kenan, ya tafi Sudan, ya rubuta ni cikin ma'aikatansa. An fara passport ɗina in tafi da shi Sudan. Ambassador na Sudan suka ce ai da yara a can Sudan da za su yi mashi aiki, don suna kishin 'ya'yansu su samu aiki. Allah bai yi tafiya na da shi Sudan ba dalili da haka. Shi kenan muka rabu. Muna samun contact da juna. Yana rubuto mani, ina rubuto mashi, don ya tafi gida hutu kafin ya wuce Sudan. A Sudan ya rubuto man takarda biyu. Ya ce ɗaya ƙarshenta zai bani, zai aiko da hoto in baiwa wannan uwar diyar shi, idan yarinya ta girma a nuna mata. Na karɓi hoton nan kuma na bata, na kai wa wannan yarinya wannan hoto. To, yadda muka yi kenan. Kuma daga baya abubuwa sun zo sun abin nan, amma ka tambaye ni ne ya na yi na sadu da shi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ba zan ci gaba da magana ba sai in ka nemi wata maganar.
Baba.
Na'am.
Allah saka maka da alkhairi.
Na gode ƙwarai. Kai ma Allah shi saka muku da alkhairi.
Amin baba.
Domin sakayya nan da kai mani na alheri, dalili da ku ne. Man dalla ala alkhairi kafa ainuhu. Alhamdulillah, na gode.
Baba.
Na'am.
Akwai bayanin da ka mana kafin muka shigo ɗakin shirin nan.
Kwarai da yawa.
Abin da ya tsinke magana tsakaninka da shi David har bayan ma ya tafi. Lokacin da mijin ita Hajiya Rabi da take zaune har yi ƙoƙarin kai ka kotu, wanda wannan abu ne na rashin fahimta. Mun riga mun fahimci juna akan wannan.
Ban yarda wannan samun shi ba, na zo da shi.
To baba,
kana son ka ji bayani ne?
Bayanin amma wanda kawai ya sa alaƙan da yake da kuke tattaunawa da David Bassett har ya zo ya zargi wani abu ya sa kuka rabu, shi bayanin muke so mu ji.
Saurari abin da yake faɗi, ban ji ba.
Kana ji baba?
Ina ji.
Bayanin da muke so yanzu ka mana, dalilin da ya sa har wani zargi ya ƙara shiga tsakanin kai da David Bassett har kuka daina magana har bayan ya tafi shine.
A'a. Shut up my friend.
Yawwa.
Ba ni da zargi tsakanina da David Bassett. Shi yana da zargi da waɗanda ya baiwa amana a kula mashi da Inno ne da ɗiyar shi. Don me ya kulawa? Kuɗin abinci, kuɗin asibiti, kula da ita zuwa asibitin, makarantanta. Ya yi alkawali zai bayar ta hannun social welfare officer. Yana bayarwa. Daga baya kuma Yarinyar ta zo ta ce ba ta samu. Ya rubuto mani cewa ta ce ba ta samu. Ni na buga na ce yarinyar fa ta ce ba ta samu. Sai ya yi man wasiƙa lokacin ina haji daga Sudan, ya ce in bincika mashi, ba zai karɓi shaidan kowa ba in ba nawa ba. Yana nan cikin wasiƙa. Ina wasiƙan yake? Ku bashi, ku ɗauko wasiƙan.
A karɓa.
Abin nan duka guda ba shi guda biyu ɗin da na Sudan ɗin ka ba su. Ku duba date ɗin, ku duba irin abin nan airmail ɗin. Ku duba airmail ɗin, namu ne na Nigeria ko na Sudan ne, za ku gani. Kuma handwriting ɗin shi da kuma wanda ya na typing duk suna nan.
Ku tafa wa baba da Allah.
Wayannan takardu na ajiye su shekara 50 da wajen uku yau.
Shekara 50
da uku. Idan ina so sai in ce sai an biya ni diya in ba ku shi. Ya kamata.
Ai haƙuri baba. Na'am baba.
Na'am.
Baba.
Na'am.
Yanzu shekarun takaddun na 50 da nawa?
To ku duba date mana, ai ba ni ne zan abin nan ba.
Oh.
Ya bar ƙasar nan 1972.
Hajiya zai taɓa takaddun da suka girme shi. Cap. Shekara 53.
Wannan wasiƙar 1973 aka rubuta shi, ga shi nan February 27, 1973, wato 27 ga watan Fabrairu shekara ta 1973 shine aka rubuta wannan wasiƙa. Kaga shekara 50 har da 'yan kai. Baba, Allah ya ƙara tsawon rai, Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Na gode. Allah ya saka muku da alheri. Na gode.
Yanzu Anti Maryam, kafin baba ya ci gaba da magana, ina so mu yi wani abu. A ba ma Hajiya Rabi abin magana. Mama.
Na'am.
Yawwa. Mama, ki riƙe haka. Yawwa. Mama, kin ji bayanan baba?
Eh, na ji.
Kin fahimci cewa akwai rashin fahimtar juna ko babu?
Tsakaninmu?
Eh.
Eh, an samu rashin fahimtar juna, amma ni kaga bayanin nan da ya muku yanzu tiryan tirya, ni ban taɓa samun bayanin ba ni da shi mu zauna a yi.
Sai yanzu kika samu?
Sai yanzu na ji. Kuma wancan lokacin ma da aka yi magana kotu, ana ta ƙoƙarin dai a haɗa ni da mahaifina ne. To ni ban san me yayi zafi tsakanin su ba. Ni ma ban ji daɗin samun saɓani tsakanin shi da mai gida ba, tunda ni da shi ba wani abin da ya haɗa ni da shi.
To Mama, Kafin mu ci gaba, ina so tunda an fahimci cewa akwai saɓani, ku ba baba haƙuri na saɓanin da aka samu.
na saɓani. Na'am.
Shi ma kuma wa'innan jikokin shi ne, su ba shi haƙuri. Sannan sai mu ci gaba kuma insha Allahu za a kai ga matsaya kuma za a samu.
To ai ni babana ne ai.
Yawwa.
Babana ne, aminin babana, ai babana ne. Saboda haka ina baka haƙuri.
Allahu akbar.
Allah ya ƙara maka haƙuri.
Na gode, na kuma karɓi haƙuri.
Baba, ga ruwa.
Na'am.
Ka ji ƙaran buɗewan shi ko baba? Eh. Baba zai sha ruwa. Yawwa baba. Sunanki?
Sunana Shamsiya Idris.
Shamsiya Idris.
Ni ya ce ga Mama Rabi.
Na'am.
To, jika nake a gurin baba. Tabbas.
Haka.
Baba, muna baka haƙuri a madadina da sauran 'yan uwana. Na san tayu ka samu labarin Mama Rabi nan ta haifi 'ya'ya takwas tare da babanmu wancan da kuka samu wannan rashin fahimtar juna da shi. To a madadina da sauran 'yan uwana waɗanda ba sa nan da ƙanina nan da yake nan, muna baka haƙuri baba. Muna alfahari da kasancewanka aminin kakanmu.
To.
To har abada kaka kake a gurinmu baba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abinda musulunci ke so kenan. Mutum in ya yi kuskure yadda ya yi kuskure.
Shi kuma wanda aka yi wa kuskure ya yadda da yafuwar da aka nema, insha Allahu zai ci riba. Na yafe muku duniya da lahira, kuma ina muku fatan alkhairi a rayuwa. Ubangiji Allah ya sa ku yi nasara kamar yadda Allah ya ba mu nasarar rayuwa.
Amin.
Kuma muna gode wa wannan gida da ya tara mu, ya zama dalilin ku samu wannan rahama. In ba dan shi ba, ban ji cewa wani zai zo ya ce mani kai tsaye irin wannan abin da aka yi mani, a ce in kuma yafe, kai in taimake ka sannan ni ka jefa cikin matsala. Wannan abu bai dace ga mai hankali ba. Amma ba zan yi sharhi ba saboda albarkacinku. Kamar yadda na ce na yafe, kun nemi yafuwa. Ni ko da da gangan kuka yi magana, ni a zuciyata bil haƙƙi na faɗi har ga Allah. Wa asiru qaulukum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Komin abin da na ɓoye a zuciyata Allah ya sani. Na faɗi gaskiya, ni na yafe muku duniya da lahira. Ai Rabi a gari ɗaya ina Kabala ta girma, Kabala Costain, ba abin da ban sani ba game da inda take. Amma kuma ba wanda, ba ɗaya daga cikinsu da zai ce na taɓa maganar Rabi a kanta ko kuma wani al'amari, babu shi. Saboda haka alhamdulillahi, babban godiya da babban addu'a. Ya Allah Ubangiji ya girmama gidan nan, ya zama ya yi jikoki kamar yadda na yi jikoki masu yawa.
Amin.
Kowane sashi, ko'ina a cikin duniya su kafa. Allah ya muku albarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin.
Masu sauraron ku da waɗanda suke ganin kun munana musu, Allah ya sa su gane gaskiya gaskiya ne, kuma Allah ya sa su masu tofa albarkan bakin su a cikin shi.
Amin.
Ina muku godiya gidan nan da shugaban gidan da ku. Kamar yadda na ce ɗan hajiya, wallahi da na ganka a waje ban san kai ba ne ɗan hajiya. Na aza ko zan ga wani gibjejen alhaji ne. To Allah shi maka albarka. Kana burge mutane da kai da wata yarinya Maryam take ko?
Ga ta can.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi muna jin muryanku, muna jin daɗi. Ban bacci har ƙarfe 10 na dare in dai na kama tasha.
Allahu
Sai an rufe. To Allah shi albarka.
Amin.
Na gode, na gode.
Baba.
Tunda ba tuhuma ta ake yi ba, ina da magana.
To baba.
Tunda ba tuhuma ta ake yi ba, ban dai satan kayan kowa ba. Sun yadda ban cuce su ba. In kuma suna shakka su baro Allah, na roƙi Allah ya isa musu idan da wani haƙƙinsu a wuyana. Ba ruwana, ba wannan. Don haka ‘ya'yana har yau sama da 100 nan da nake muku magana, ba wanda ya taɓa ɗauko man magana. Daga makaranta sai sana'a.
Kaga ko rayuwa ta kyau.
Na gode malam, na gode. Allah saka maka da alkhairi.
Baba.
Na'am.
Muna alfahari da kai, duniya tana alfahari da kai.
Allahu akbar.
Sannan baba, akwai wata tsayuwa wanda muke wa al'umma mutane irinku ta ban girma. Za ka zauna duk duniya za ta tsaya maka ta yaba maka baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har da mu a ciki za mu tsaya domin ka baba.
Allahu akbar.
Wannan tsayuwan taka ce baba. Kuma duk duniya waɗanda suke kallon A'a baba, ka zauna, wannan tsayuwar taka ce.
Ni ma na tashi ko? Allahu akbar.
Eh, kai muke girmamawa baba.
Allahu akbar.
Kuma duk duniya ma da waɗanda suke sauraron mu sun tsaya yanzu a tsaye domin ka.
Ubangiji Allah girmama ku kamar yadda kuka karrama ni, Allah karrama ku.
Amin.
Allah karrama ku.
Amin.
Na gode, na gode.
Baba.
Na'am.
Mutane irin ku akwai bayanai waɗanda ɗan kaɗan za ku yi ma al'umma su fahimta yadda rayuwar duniya take.
Haka.
Baba, zan baka minti 2 irin wannan nasarar da ka samu da yadda kai aikinka yayi kyau.
Haka.
Ka janyo hankulan al'umma na faɗin duniya baki ɗaya kan yadda za su dinga riƙe amanan aikinsu da aka ɗaura su a kai.
Haka. Haka.
Har mu nan da aka ɗaura mu akan wannan aikin.
Haka.
Idan muna jin abubuwa irin wa'innan za mu ƙara zage damtse gurin riƙe gaskiya akan wannan aikin da muke yi.
Haka.
Gurin samar da kyakkyawan mu'amala tsakaninmu da sauran al'umma Akan aikin da muke yi saboda jin labari irin naku wanda rayuwarku ta kyau.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina da hikimar da zan gaya muku gwargwado wanda Allah ya ɗora ni a kai, ba yi na ba ne. Na ɗaya, lallai haƙiƙa ni Banufe ne, wadda ta haife ni Banufiya ce, amma ubana Bababbare ne ful daga Yobe State. Na kuma tashi a hannun wani babban mutum. Babban mutum ɗin nan ya shahara a nan arewa, Alhaji Audu Bidda Kwangila. Dukkan ayyuka na hanya da ayyuka na gine-gine shi ne inda ba ya wuce wani iyaka ba, shi su Sardauna suke baiwa. Mun tashi a gidansa muna da yawa. Ubana mahaifina ya rasu ina ɗan shekara 5. Mahaifiyata ta riƙe ni, ɗiya take ga wannan tsoho wanda ya rene ni. Na shekara 18 ina kwana cikin ɗakinsa, cikin dukkan jikokinsa ba mai kwana cikin ɗakinsa sai ni. Kuma dukkan 'ya'yansa kaf babu wanda ya taɓa sawa a jirgin sama ya aike shi da kuɗi sai ni. Tun ina ɗan shekara 22 yakan aike ni zuwa Yola a Foka 25 in sauka in kai kuɗi a je a biya. Lokacin ana so a ƙirƙiro lardin Sardauna 1959. A wannan lokaci ni kaɗai yake aike ni har Bauchi, a buɗe Land Rover a cika shi da sulalla na kuɗi, a ɗaura fefofi a ƙuguna, a ban direba in kai har Bauchi, gaba da Bauchi, Misau, Darazo, Kari, Kafin Madaki, Kafin Liman, duka in kai kuɗin nan a biya. Taro bai taɓa ciwo ba. Akan haka na tashi, kuma duk wanda zai yi aike in ya gani sai ce shi kenan kowa je huta, ni zai aika.